Assalamu alaikum barista, barka da ƙarisowa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malam Shafi'u, sannunku da ƙoƙari, ya aiki?
To masha Allah Barista, alhamdulillah, da fatan kuna lafiya.
Na alhamdulillah, muna lafiya.
To To masha Allah. To barista, insha Allah za mu je kai tsaye dai domin mu ji dangane da abin da ya faru a batun zama da aka yi na ƙarshen nan kenan sati da ya gabata a kotu. Masu kallo za su so ya zamto an yi musu cikakken bayani dangane da abubuwan da su gudana a wannan rana ɗin.
To alhamdulillah, a ranar 1 a watan Mai, wato watan March, wato watan da ya wuce, a ranar Laraba kenan, koma kotu a shari'ar su sai Ibrahim Zakzaky, Allah ya kare mana shi.
Ilahi amin.
An koma a shiga ƙarshe da aka yi ta ranar 8 ga watan shi watan da ya wuce ɗin March kenan.
Na'am.
To su lauyoyin gwamnati sun kawo shi guda 14, sun kawo uku wanda ya zama 14.
Na'am.
So don haka suka ce shaidansu da ya rage guda ɗaya rage, don haka suna so a ɗaga musu don ya zamana wannan sun kira wannan shaidan nasu guda ɗaya da rage. To alhamdulillah, ranar 30 ga shi wannan watan da ya wuce, wato March kenan, ranar Laraba ta satin nan da ya wuce, sai aka koma kotun, ya zama sun kawo shaidansu na ƙarshe wanda yake janar ne na soja wanda ake kira Major Janar Abdul Khalifa Ibrahim, wato AK Ibrahim.
Shaidan ƙarshe kenan. Na'am. Na'am.
So ya zo kotu ya yi maganganunsa inda yake cewa shi ne security na jihar Kaduna, internal security na jihar Kaduna yana hannun shi a wannan lokaci.
Na'am.
Don haka mai gidan shi GOC na Kaduna ya kira shi a waya ya ce mishi ya shirya ya ɗibi sojoji su tafi Kaduna, su tafi Zaria, don shi yana Kaduna.
Na'am, a lokacin.
Su tafi Zaria a lokacin da abin ke faruwa.
Na'am.
Akwai wai 'yan Shi'a sun kai ma Chief of Army Staff, wato na lokacin Lieutenant General Tukur Yusuf Sun kai hari ya ɗibi sojoji a tafi a je Zaria, a je Gyallesu a kamo kamar da suke faɗi, a kamo Sheikh Zakzaky.
Buratai, na'am. Subhanallah.
So don haka duk abubuwan da ya faɗa a kotu yana cewa ne an gaya min, an gaya mishi, an gaya mishi. Don haka ya shirya sojoji, yawwa, don haka ya shirya sojoji ya taho Zaria, ya iso Zaria da tsakanin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma.
Abin da ya ƙare a labari.
Daga nan bai ƙaraso kuma Gyallesu ba sai ƙarfe 10 na dare. Ƙarfe 10 na dare ya ƙaraso Gyallesu, ya zo ya tarar da 'yan Shi'a a gate ɗin Banadin sun sa baƙaƙen kaya, haka dai ya ta wannan surutan nashi.
Subhanallah.
So kasantuwar duk abin da yake faɗa, yawanci abin da yake faɗa ta yake cewa an gaya mishi, an sanar da shi, mai gidansa ya gaya masa kaza.
Gaskiya ne.
So don haka ya zama ita kuma kotu ta fi son, kaga sai ya zama na kaga ya zama jita-jita kenan, ya zama hearsay.
Jita-jita. Gaskiya ne sosai kuwa.
Jita-jita. So ita kuma kotu ta fi tana son ta aiki na direct evidence, wato eyewitness wanda shi ya gani da shi.
Gaskiya ne.
Haka ya zo a su ne don ya kama kamar yadda ya faɗa. So aka tambaye, bayan da ya gama su, aka tambaye shi, cikin tambayoyin da aka yi mishi, an tambaye shi cewa to ko yana da na takardar izinin cewa kama mutum.
A rubuce.
A rubuce. Ya ce ba, ya ce ita a hannun shi, amma wai organization ɗinsa, ma'ana hukumar soja, wai tana da shi. Aka ce a kai kana da shi.
Lallai kam.
Wai hukumar soja tana da shi. Aka ce to ai ba kai ne wakilin hukumar soja ne, kai kana da warrant Ya dai kasa amsa wannan tambayar.
Sosai.
So don haka aka ci gaba da mai tambayoyi, aka ce to waɗanda ita a gate ɗin Gyallesu, me ya tabbacin da cewa 'yan Shi'a ne? Yake wai saboda suna sanye da baƙaƙen kaya. To kuma sai ya zamana shi ma baƙaƙen kaya isa ya zo kotu.
Wai.
Sai aka tambaye, to duk wanda ya sa baƙaƙen kaya ɗan Shi'a ne? Sai ya shiru. Duk wanda ya sa baƙaƙen kaya ɗan Shi'a ne?
Wai.
Sai ce eh, bisa ga duka alamu su da 'yan Shi'a ne. Sai aka ce to yanzu shi ma ɗan Shi'a ne?
Lallai kam.
Tunda yanzu baƙaƙen kaya isa. Kuma ga alkali cikin baƙaƙen kaya, ga sauran lauyoyi ma cikin baƙaƙen kaya.
Lallai ya rubuta.
So don haka dai sai ya zamana ya ta dai ba mai wani tambayoyi ma masu yawa ba, tunda abubuwan da yake faɗa ta yake cewa an gaya mishi, an gaya mishi. So abin da ya faru a wurin a Husainiya ya faru ne daga 11:30 zuwa abin kafin ƙarfe 3. To shi kuma sai ƙarfe 5 zuwa 6 ma ya zo Zaria.
Wai.
To kaga don haka kuma charges ɗin yana maganar abubuwan da suka faru a Husainiya ne, ba a Gyallesu ba.
Lallai kam.
So don haka sai ya zama na ba a ma ɓata lokaci a kan shi an mishi wasu tambayoyi masu yawa ba. So abubuwan da ya faɗa dai aka discrediting ɗinsu, ma'ana aka nuna cewa shi ba, wato ba gaskiya yake faɗi ba, ƙarya yake faɗi. Aka sallame shi. A bayan ya sauka daga wannan witness box, wato inda mai ba da shaida yake tsayawa, sai lauyan gwamnati ya miƙe ya faɗa ma kotu, ya ce to wannan shine shaidansu na ƙarshe kamar yadda suka faɗa.
Ƙarshe.
So don haka yanzu sun rufe case ɗinsu kenan. A yanzu ya rage kuma ga ɓangaren lauyoyin su malam.
Za a saurari ɓangaren
So haka mu ma muka miƙe muka ce to bisa nazarin mu kuma da duk muka yi dai na shaidun, duka shaidu tun daga na ɗaya zuwa na 15 ɗin nan, don haka sai muka gaya ma kotu irin matakin da za mu ɗauka, cewa za mu yi filing no case submission.
Sosai kuwa.
Haka aka ɗaga wannan, aka ɗaga case ɗin, aka sa ranar 25 ga watan gobe, wanda zai zama bayan sallah da kamar kwana maybe 12 ko 13. So amma kafin wannan rana ta zo, mu za mu yi filing wannan takarda da ake kira no submission daga ranar nan zuwa sati 2, sati 2 a ka'ida. So idan muka yi filing aka ba su, su ma kuma za su yi filing reply daga ranar da takardar mu ta isa hannunsu, su lauyoyin gwamnati kenan.
Ta shiga hannunsu.
Yawwa, su ma suna da sati 2 za su yi filing. So kafin wannan ranar ta zo, sai ya zamana su suna da takardar mu, mu muna da takardar su, kowa ya karanta takardar kowa. Yawwa, so sai ya zama ranar da za a shiga, za a koma case ɗin, sai ya zamana kotu tana da dukka takardun kowanne.
Shikenan.
Mu ma duka muna da takardun lauyoyin gwamnati, lauyoyin gwamnati suna takardun mu. So don haka a ranar sai a zo a yi abin da ake kira adoption. Ma'ana kowa ya ce eh, ya yi filing takarda kaza kuma ya yadda kaza, kotu ta ya dogara da wannan takardar da ya shigar da ita gaban kotu, ya yadda kotu ta ɗauki ta yanke hukunci. Sannan sai a yi kuma a jayayya ta baki. A da baki, abin da ake kira oral argument, jayayya ta baki, abubuwan da baka faɗa a rubuce ba, sai ka bar sai a baki. Cases ne zaka kawo, wasu hujjoji ne, wasu section ne, wasu menene ka faɗa a ranan. Idan aka gama wannan, sai a ɗaga a sa wata ranar da za a yanke hukunci. So yanzu wannan shine akan haka ake.
Na'am. To barista, muna godiya sosai, fatanmu Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi.
Na'am.
Na'am. To gafarta malam, kun dai ji batu daga masana kuma ƙwararru a ɓangare ɗin a wannan fanni ɗin kenan.
Haka.
Ga abu mataki-mataki. Wato wannan yake ƙara fito da, na'am, Ilimi da kuma hangen nesa da kuma aiki da ilimi irin na su Malam Hafizahullah. To insha Allah, ban sani ba barista, da ƙarshe kowane kiran ko jan hankali zai yi musamman ga su ɓangaren abin da ya shafi na gwamnati, tunda dai zaman nan ba so ɗaya ba so biyu ba, ƙarar nan ma ba so ɗaya ba so biyu ba an shigar. Ka gani?
Haka.
Ka gani? Yawwa, duk da haka amma haga yan uwa dai a har kullum takan bayyana cewa su ne da gaskiya kuma su aka zalunta. Na'am. To insha Allah barista kuma duk da yayi mana bayani dangane da no case submission ɗin nan, amma dai masu kallo, tunda a har kullum ana maimaita ana maimaitawa, kuma yayi mana bayani tunda wani abu ne kamar da yake sabo a shari'a din, za mu so barista ya dan kare mana ƙarin bayani akai dai. Na'am. Na'am, barista na da mu?
To alhamdulillah, na'am. A tsari na shi abin da ake kira no case submission, ko ma'anar no case submission, wani tsari ne da shari'a ta tanade shi, shari'a criminal case, wato shari'ar da ake tuhumar mutum da aikata laifi. To shi no case submission wata ka'ida ce idan lauyan gwamnati, prosecutor, ya gama kawo shaidunsa da yake nuna cewa mutum ya aikata laifi, ana tuhumar mutum ya aikata laifi. To sai lauyan gwamnati, wato prosecutor, ya gama kawo shaidu cewa akan su tabbatar da laifin da ake tuhumar mutum ya aikata. Da yake idan a tsarin shari'a idan aka karanta wa mutum wato abubuwan da ake tuhumarsa, laifukan da ake tuhumar ya aikata, sai ya musa, guilty or not guilty, ya ce not guilty, ma'ana ya musa. To a ƙa'idar shari'a shi aikin shi prosecutor ne, wato lauyan gwamnati da yake nuna cewa an aikata laifi, ya proving, ya kawo cewa an aikata laifi. Akwai ƙa'ida da ake cewa "He who asserts must prove", wato duk wanda yake da'awan cewa an aikata laifi to ya shi ne zai kawo shaida.
Shaida.
Kai da ake tuhumar ka da aikata, an karanta maka da an karanta maka ka Musa, ka ce baka aikata ba, to kai aiki kai ba aikin ka ne ka nuna, to kai za ka yi shiru ne. So shi lauyan gwamnati da yake nuna cewa ka aikata laifi, shi aikinsa ne ya kawo shaidun cewa ka aikata laifi. To idan ya gama kawo shaidu, sai ya zama na ku lauyoyin wanda ake tuhuma da aikata laifi, sai kuka ga bai ai shaidun ba su iya alakanta a wanda kuke karewa da laifuffukan da ake tuhumarsa ba. To za ku duba ku gani, a ka'ida akwai ka'ida guda biyu, kuna da zaɓi guda biyu: ko dai ku abin da ake kira resting the case on that of prosecution, ko ku ce kun dogara da abubuwan da shaidun nan suka faɗa, wanda kun tabbatar 100% cewa ba za su iya sa a abubuwan da suka faɗa ba za su iya sa a aikata, a kotu ta hukunta wannan wanda kuke karewa Da ake tuhuma da aikata laifi ba.
tuhuma ba.
To ko ku yi haka ko kuma ku yi filing no case submission. Shi ma no case submission, shi ma kun tabbatar da cewa duk abubuwan da shaidun nan suka faɗa shirme ne, ba su iya alakanta da wannan wanda ake tuhuma da aikata laifi da kuma laifuffukan da ake tuhumarsa ba. So don haka sai ku shigar da ita wannan ka'ida ta wannan takarda a matsayin no case submission. Ma'anar no case submission shine wanda kuke karewa, wanda ake tuhuma da aikata laifi, ai ba shi ma da laifi, ba a tabbatar ma da laifinsa ba, ballantana har ya zo ya ma kare kansa, ballantana har ya zo a ce ma yana da case da zai ansa.
Ya ansa.
Ba ma shi da case kwata-kwata. Yawa, so domin shaidun prosecutor ba su iya
kawo shaidu
kawo shaidu kwara da cewa ya aikata laifi ba. So don haka sai ya zamana sai ku shigar da wannan takarda din ta no case submission. Kuma a no case submission, idan aka yi ta, yawancin cases ɗin da ake filing no case submission, cikin kashi 100, to kashi 90 Wato 100 ba 10 kenan, kashi 90 ana yin nasara. A kashi 90 na filing na case din no case, na filing din da ake shigar da takardar no case submission, to kashi 90 ana yin nasara a cikin 100. So don haka kuma idan aka yi nasara a case, a no case submission ya yi nasara, to discharge and acquitted ne. Ma'ana effect ɗin shi, tasirin shi shine kotu ta wanke mutum kenan, ta sake shi, ta ce bai aikata wannan laifukan da ake tuhumarsa da shi ba, ko da sun kai guda nawa ne. Sannan kuma nan take ne sakin, nan take ta sake shi.
Ba wani ɓata lokaci.
Jami'in tsaro ya sake, ba wani ɓata lokaci, ba cewa sai gobe. A'a, nan take ne, discharge and acquitted kenan. An sake shi nan take, ba wani sharaɗi, kuma ba damar jami'in tsaro ya sake kama shi akan wannan laifin, akan wannan laifukan da ake tuhumarsa, ko sun kai guda nawa, ba damar jami'in tsaro ya sake kama shi. To wannan shine. Idan kuma sai bayan an shigar da no case submission, kotu ta zo ta yanke hukunci, ta ce a'a, no case submission din ta overrule, ta ce no case submission din bai ci ba. Ma'ana to za ta ce ne shi wanda ake tuhuma da aikata laifin ya zo ya kare kanshi a gaban kotu. To a nan ne shi kuma yake da damar da zai kawo hujjoji, shi duka wasu shaidunsa, mutane ne, hotuna ne, wasu koma wanne irin hujja ake da shi ko shaida ake da shi wanda zai yake nuna bai aikata laifi ba, to zai gabatar da. So kuma yawanci ba a cika kai ga haka ba ma, in dai an yi filing no case submission yakan yi succeeding ne cikin kashi 90 cikin 100, kashi 90 yakan yi A no case submission.
Yakan samu dacewa.
Akan samu dacewa. So wannan shine kaɗan bayani kaɗan daga cikin ma'anar shi no case submission.
Na'am. To barista, muna godiya sosai, fatan mu Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. Na'am.
Na'am. So sai ɗan bambanci tsakanin a kwanakin baya akwai wata takarda da aka shigar ana neman cewa kotu ta sallami su malam tunda ba su da ba abin da ake tuhumansu da shi ɗaya ne da irin wanda aka tuhumi 'yan uwa kusan mutum 200 da 'yan kai, waɗanda kotun jihar Kaduna na waƙi a Zaria, wanda kotun jihar Kaduna ta sallame su.
laifi,
Inda dukkan kotu ɗaya ne, ita ma wannan kotun jihar Kaduna ce. Kuma su ana tuhumar su ma da aikatawa ne, su kuma su malam ana tuhumar su da ingizawa ne. To amma duk da haka kotu ta wanke su, ce ba su aikata wannan laifin ba. To bambancin waccan, don haka a lokacin aka shigar da wata takarda da ake kira preliminary objection, wato PO, wanda yake kala-kala da PO din. So akan shigar da PO ma na a ce ai wannan kotun ba ta da hurumin ma ta yi sauraron karan. So akan shiga kuma da irin wannan. So don haka a lokacin sai aka shigar da cewa to ai ma malam ba shi da case, domin ga ma ana na farko su lauyan gwamnati suna ta ɓata lokaci. Case ɗin da za a iya gama shi a cikin wata 6, gashi yanzu shekara 2.5 a Yanzu ko ya kai ya kusa shekara 3.
Ana ta jan lokaci.
So don haka a lokacin sai aka shigar da wancan PO din, ana cewa kotu ta ma saki malam, ta ma saki su malam, domin ma laifin da ake tuhuman su ma da aikata, ai kotu ta wata kotun irin wannan high court din ta jihar Kaduna ta sallami yan uwa. Da haka su malam ma ba su da case, su ma a sallame su. To bambancin wancan da wannan shine wancan ba a ba prosecutor dama sun kawo shaidu ba, su ga sun kawo shaidu ba. Bambancin shi wancan PO din da no case submission kenan. Amma ba a ba su dama sun kawo shaidu ba. Amma yanzu an ba su daman sun kawo shaidu, sun gama kawo shaidu ɗinsu. So in misali ba a wancan in ma an iya sakin mutum a wancan ka'idar, to jami'an tsaro suna iya sake kama shi. So kuma in kuma ba sake kama shi ba, in lauyan gwamnati suka yi suka ɗaukaka ƙara, to suna da hujja ƙwaƙƙwara, don za su ce ne ai sun ɗaga ƙara ne saboda waccan kotun ba ta yi musu adalci ba, don ba ta bari sun kawo shaidu ba, kawai ta sallami mutum. To amma yanzu an bar su sun kawo shaidunsu, sun gama kawo shaidunsu, sun rufe case ɗinsu. To don haka an aka yi filing no case submission, to in no case submission ya yi nasara, wanda yake 100% muna da wannan tunanin, insha Allah muna da wannan hope zai nasara. So irin wannan discharge and acquitted ne, an wanke, zai zama an wanke mutum, an sallame shi, jami'an tsaro ba su da hurumin kuma ba za su iya sake kama shi akan wannan charges din ba, akan wannan laifin ba.
Na'am.
To barista, muna godiya dai sosai, fatan mu Allah Ta'ala ya yi sakayya da alkhairi.